Kallon mu a faɗin duniya tun daga Najeriya, Kamaru da Chadi, Saudi Arabia, Dubai, ko ina na tabbatar da shi wannan shiri cikin kwana biyun nan Allah ya sa mishi albarka ya leƙa.
Alhamdulillah.
Wato Senegal, Ghana, Burkina Faso, wato Liberia, Sierra Leone, Afirka ta Kudu duka ana kallon wannan shiri, duka mun samu saƙonni daga wannan ƙasashe.
Tabbas, tabbas.
Idan muka ce muka dawo Najeriya kuma akwai Nijar da kuma Libya, don mutanen Libya kada su ga
Su wayannan ai kamar Nijar da Libya mu kamar ma gida ce.
Gida ce.
Yau.
Allah ya ƙara ma 'yan uwanmu Nijar albarka.
Amin, amin ya Allah.
Idan muka leƙa nan akwai wato masu kallon mu waɗanda suke aikowa da tambayoyi da masu ba da shawara da masu yin gyara idan sun kaga kuskure, duka muna musu fatan alkhairi. Haka zalika akwai waɗanda kuma suke ƙalubale da zagi da sauransu, dukansu su ma muna musu fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato don sai da su aka yi.
Sosai tabbas.
Idan muka duba masu tallafawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku kowane lokaci, akwai su wato Alhaji Nafi'u Dogon Dila.
Allah Ubangiji ya ƙara mana
Allah ya ƙara mishi albarka, ya taimaka ma wannan shiri sosai. Akwai mai gida Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada.
Sosai, shi kan shi kuma.
Ubangiji Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana.
Amin ya Allah.
Muna da Alhaji Yahaya Baban Yara na nan Sokoto.
Sokoto. Allah ya taimaka mai.
Tare da abokin gwagwarmaya Alhaji Hali Custom, wanda Shamsu uzura sun ka hana shi da koyo wannan shiri an yi niyyar gabatarwa tare da shi.
Tun last week muke nake son mu zauna da mu.
To kuma dai Allah bai nufa ba saboda ka san shi mutum ne mai uzura.
Wallahi. Sosai.
A mutanen Kano gaba ɗaya ni ban cire kowa ba kaf.
Sosai, kaf ranka ta kaf.
Ubangiji Allah ya ƙara zumunci da mu da ku.
Amin ya Allah.
Shi ma Katafores Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Shamsu, wato wannan shirin Jens Ice Cream muna jinjina musu sosai.
Ah, wannan gaskiya ne.
Saboda suna tallafawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku. Kamar yadda kun ka sani, shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa. Muddin babu zagi, babu cin mutunci, babu taɓa shaksiyar wani, babu ɓata suna. Haka zalika muna feɗe gaskiya komi ɗacinta ba tare da la'akari da abin da mutum zai ce ba.
Wannan gaskiya ne. Sosai.
Don zagi da yabo gare mu yanzu sun zama jiki.
Sun zama ɗaya.
Tare da ni kamar ko da yaushe zan koma cikin waƙa Ali Kwasgara don in tuna muku ko shi wane ne muke tare da shi, don wasu sun mance. Ya ce cikin bakan damewar waƙarsa ta Shagon Shago, shahararren dandan nan na Jamus Bahago, ya ce a sosa mata ya faɗi, mai kifi ya musa ya faɗi, na Isa Kasa ya faɗi, ɗan Bahagon Balan Gombe ya faɗi, na Aleka ya faɗi, Shagon Alabo ya faɗi. Nan ya tuma ya ce to Shamsu Shagon Hassan Niga ya faɗi.
To ai ni rera nan mamaki ya mai ba wai Fesar Shagon Dogon Auta, wai ni yake gaya ma ai dambe ne. Wai shi nan shi ya san dambe, wai ni bai gaya maka. Wai ba kuɗi ne, wai shi ya san dambe.
To, ya san rashin sani ya haidare duhu Shamsu. Mai gida ne ma sai dai a ce dai ya ɗan girme ka kaɗan, amma dai na san dai ba
Kamar su suka koya ma ya girme ne. Sosai ya girme ka. Ba ta amma dai su suka koya masa abubuwa.
To Shamsu, ne maka barka zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jiya mun yi shiri kuma shirin nan wato an mun yi maganganu, kuma mun yi wasu maganganu baya, mun ba da shawarwari ko to kamar in ce abin da ya faru jiya kuma shine yake faruwa yau.
Sosai.
Mutane suna ta kiran mu akan damben Kano. Amma kafin mu ba da amsar da za mu bayar Shamsu, zan fara gaya musu ansan nan da nake gaya wa mutane. Na farko, mutane masu kira suna ƙorafi cewa mu ne ke zauna mai sharhi akan harkar dambe. Saboda haka duk abin da ya faru ko ina sai mun yi magana. Ku lura. Mu a aikin mu ba a yarda mu yi magana akan abin da ba mu da tabbaci kan shi ba.
Kan shi ba, dole sai mun samu tabbaci.
Sai mun samu ƙwaƙƙwaran jawabi daga inda an kai abin nan, saboda gudun gaya muku magana wadda ba ta da tushe ballantana.
To amma idan muka tabbatar da gaskiya.
In mun ka tabbatar da gaskiya mun ka taho.
Wallahi ko kan waye.
To ko kanmu mu kanmu ta gitta za mu faɗi ta.
Wallahi shine magana.
Saboda haka akan abin da ya faru jihar Kano mutane sun yi ta kira ni dai zuwa 12 na dare na sa waya ta flight mode don in samu kwana, don ni ban wasa da kwana, ban wasa da kwana Malam Shamsu.
Ni har ƙarfe Ni ya ƙarfe 3 ni kuma ina yin haka ne saboda ban son mutum wani lokaci kira ni.
Wai ya kamata tun da aka gama damben nan mu zo mu yi sharhi mu gaya wa mutane abin da ya faru. Abin yana da kyau a yi haka nan, amma inda muna Kano ne.
Gaskiya inda muna Kano ne
To mu ba mu Kano, yadda kuka gani a wato a YouTube, mu ma haka muka gani a YouTube da sauran kafafe na Facebook.
To dole sai mun zauna mun nemi abokanan aikin mu da ke can.
Kwarai da gaske.
Da kuma waɗanda ke da ruwa da tsaki.
Tsaki kan abin, sannan mu zo mu kawo muku bayanai don gudun misleading ɗinku.
To sannan ne da mutum zai magana ku fahimta. Wani har da faɗa.
Eh, wani zai kira ka ya ma faɗa. Na ji akwai wani wanda ya ma Jaruman Dambe TV cewa don Najeriya babu ɗan Jamus kamar Al'amin Sokoto, shi ya kamata shi hito ya kare haƙƙin Jamus. Kai, wannan magana.
Ka ji shi da Allah, ka ji wani abu.
Wannan magana mai gida.
Wannan ba shine issue ba. Wa ya wakilta Alamin to?
Cikin girmamawa, ni ba ni cikin wata ma ƙungiya ta.
A'a, shine na cewa wakilta ka da za a sama wannan aikin.
Jarida ne mai Muku abin da ka faruwa shine nawa.
Shine magana kawai. Kuma ni ma faɗa nake, ni ba wakilin kowa ba ne ba.
Eh, ni ba wakilin
I have, but I only have the freedom of speech.
Shamsu, abin da nake so mu tattauna a nan shine ka dai ga damben da ya faru jiya tsakanin Bahagon Ali Kansila da Alasan, duk duniya shine ake magana.
Na gani sosai. Su shine ake magana.
Wannan shine karo na uku da ake ta yin abu kala guda a jihar Kano. Shamsu, me ka fahimta ga damben nan, me ka gani kafin mu je akan hukuncin da an ka ɗauka?
To, na farko dai damben. Abin da fahimta ga shi abu ɗaya ne. Na farko dai damben nan ba ƙaramin dambe ne ba.
Ba ƙarami ba ne.
Dambe ne wanda kuma misali ana buƙace da shi. Musamman a yi shi kamar yadda aka yi shi jiya ɗin.
Gaskiya ne.
Saboda an yi shi baya sau biyu, festival da kuma an yi shi Katsina.
An yi shi Katsina.
Amma dai ba irin yadda aka yi shi kan jiya ba.
Gaskiya ne.
Saboda jiya damben an yi shi ne damben zube ban ƙwarya, kuma a tsakiyar fili ba tare da wani ɓoye-ɓoye ko wani abin nan ba. Physically aka yi shi.
Gaskiya ne.
Damben mutane suna da nema. Alasan ya bige Bahago Mai Takwasara shekaran jiya. Wanda ku duk ɗan Jamus yana da ƙwarin gwiwa. Don ba haka Ali Kansila bige shi za a yi. Dan Gurmaɗa yana da ƙwarin gwiwa saboda ya san waye gwanin shi, ya san Bahagon Ali Kansila jarumi ne sosai. Ya san babu wanda bai iya bigewa.
Gaskiya ne.
To wasar da aka haɗa ta tayi, kuma duk wanda ya diba yanayi na filin gidan damben nan ka san da cewa yayi. Wanda muna nan mu muna cikin waɗanda ke ba mutane shawara su shiga da wuri.
Eh, su shiga.
Ba mu ba makiyan kowa muke ba, mutane su fahimta. Kukan kurciya jawabi ne.
Kowa muna tallata mai haja te.
Kukan kurciya jawabi ne.
Amma duk mun sabo da kaza ne.
Wallahi bai hana mana yankan
In kayi daidai za mu haɗu kayi daidai.
Aminu, wannan damben na jiya kai tsaye ni dai abin da na je akwai abin da aka tsara guda biyu. Amma ɗayan ɗaya gefe yake. Abin da ake nema ga damben nan jiya, ba yadda za a yi Alasan ya kisa. Ko dai a yi duro ko a bige Alasan, wannan abin biyu su ne an ka tsara.
Wa ya tsara?
Sunan gidan damben Kano su suka tsara wannan sosai.
Tau, ina jin ka, miya hujja ka.
Na farko Aminu, ka ce ba mu kai ga hukunci ba, to dole sai na zo ta hukuncin ne magana da zan yi nan.
To shikenan. Ka yi magana kan damben sai ka gangaro ka faɗo ga hukunci.
Na farko zan ba da misali. An yi wasa da Autan Ɗan Banza da Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo ya ji wanda wasu ke tunanin tabbas ya taɓa. Femi ya ɗaga hannun shi ya ba haka babu kisa.
To.
Ba a tada wannan magana ba.
Kuma ba a je ba
Ba a je ba ba. Aka zo Garkuwar Cindo da Autan Mamman. Auta ya bige Garkuwar Cindo. Femi ya yi haka babu kisa.
Ba a je
Babu abin ba a je ba kuma babu wanda ya fito ya ce kala. Haka aka ci gaba da yi. Alasan ya zo ya bige Garkuwar Cindo. Still haka. Duk da a ranar shi Aminu da aka zo na yaba mai. Saboda abin da Aminu ya nuna kowa ya tsaya. A bari a je can a yanke hukunci. To shi yasa ranar damben kuma sai Aminu hukuncin da Aminu ya yi bayani a aikace gashi kana gani amma kuma ba da ma'ana hakan ba, amma kuma a inda aka aza shi tsakani da Allah ɗauki komi ya yi daidai. Hannun Alasan yana ga Garkuwar Cindo lokacin da Garkuwar Cindo ya faɗi. Wanda Garkuwar Cindo ya complain ɗin cewa jawo shi ya yi. Wanda kuma ita gaskiya ƙwara ɗaya. Idan aka yanke wannan dama dama.
Da dama dama.
Na'am.
An dama da hannun.
Aka zo jiya. Kai malam. Aka zo jiya. Alasan ya bige Bahagon Alkansila. Alƙalin wasa ya ce babu kisa. Ba aiko aka zauna lafiya. Wallahi tallahi ko hasidin iza hasada. Ya san wannan kisa ne. Ina ruwanka da zare na ya ware na bige mutum. Zaren shi wanda na bige ya ware.
Ma gaskiya Sale bai ma san zaren Alasan.
Bai san zaren shi ya ware ba. Ba ma zare shi sarkewa
suka yi. Cewa gane kamar sun sarke.
Kuma kafin ya zo Bahagon Alkansila ya faɗi.
Kuma ba sarkewa suka yi ba.
Bai hura ba kowa yana ji. Wallahi tallahi bai san daga ma yadda hannun Alasan yake ba.
A'a, da ya rugo da gudu yana hurawa ai.
Bai san ga yadda hannun Alasan yake ba.
Bai Ba magana zare ba ce.
Da haka ba magana zare ce ba wallahi. Bahagon Alkansila ba magana zare ba.
Sai daga baya Abin da na lura da Sale shine lokacin da ya zo Ana tambaya ta me ya faru, sai ya ga zaren Alasan.
Allah sai ya ba da wannan hujja.
Lokacin ya samu hujja.
Wallahi lokacin ya ba da.
Amma bai san ma zaren Alasan ya warware.
Bai sani ba Wallahi. Kisa ne. Aka zauna aka ci gaba haka. Sai gashi an zo an bige Alasan. Abin mamaki jama'a, abin mamaki. Yan adam ne ke cikin gidan damben nan, ba dabbobi ba. Alƙalin wasa yana faɗin kisa ba kisa ne ba. Duk wancan da aka yi kwanan baya an bibbige Garkuwar Cindo a hana. Baka ga wani da speaker ko wani abu ya zo ya challenge din Femi ya ce ya ayi abu wai sai gashi jiya shi mai gidan dambe ya zo, alƙalin wasa na faɗin babu kisa, shi kuma ya ɗauki mafi ya ba da kisa. Wa'annan ƙwara biyan ne na baka wanda aka yi ma Jamus, babu abin da aka ci. Yanzu dan Jamus a Najeriya, dan damben Jamus ya zama bawa, sai yadda an kai da shi. Idan ya bige a hana, in an bige shi ko ba kisa ne ba a ba da. To akan wannan situation din muke ciki, kuma akan Alasan. Alasan a duniyar dambe kaf yau babu gidan damben da ke kawo, babu dan adam din da ke kawo yan dambe gidan dambe, wallahi Alasan ne.
Kallo.
Yan kallo gidan dambe Alasan ne. Duk gidan damben da Alasan ya je, sai gidan damben na ya ɗaukaka ya cika. Ka ban mata magana, ko Argungu yau Alasan ya je, wallahi sai wasu sun bar Sokoto sun je ga Zamfara kallon dambe can. Haka zalika Autan Mamman. Amma Alasan da Autan Mamman su ne ake ma wannan abin, su ne ake ma wannan abin. To daga baya sai na ce okay, na fahimci magana. Kenan kamar mai abu ne da kayansa, gidan damben shi ne. Da haka duk yadda ya buƙaci hukunci haka yake.
So
Kan mutum ya tuna ina da saɓani ne da shi. Na akwai maganganu wanda nake can baya wanda sai in ga kuma an zo an yi. Ka kenan me ana fahimtar mutane, amma dai na jiya, na jiya tsakani da Allah, bari in gaya ma wani abu tsakani da Allah.
To Malam Shamsu.
Idan ƙarshe aka kai ƙarshe, ba the moment ɗin da 'yan damben Jamus za su fara yin bori ga kaza da ake musu ya ishe su, to lalle dambe ya ƙare. Saboda duk ka jirgima ka kawo min banda rigimar Sangon da Dogon Messi a Katsina, tun rigimar da ka ji tun daga damben sarauta zuwa yau, wallahi dan Jamus ne yanke rashin gaskiya. Tun daga damben sarauta, final da damben sarauta zuwa yau, dan Jamus aka yi rashin gaskiya. Idan za a hana kashin da Alasan ya yi ma Garkuwar Cindo, ta ya za a yi a zo a ba da kashin da Bahagon Alkansila ya ma Alasan?
Shamsu, bari mu duba wasu maganganu da suke da alaƙa da wannan, kusan wanda mutane ke kira musamman daga Kano da wasu majiyoyi cewa ana yi ne don misali, kamar shi yadda wani ya yi mana bayani a tasa fahimta cewa idan aka hana wannan kisa, Gurmaɗa za su iya kwashe kayansu.
Allahu akbar. Mutum to ni Mutum biyar yin magana jiya da dare.
Su bar Kano. Su bar Kano, saboda haka in sun ka bar Kano, a damben Kano ya samu cikas. Haka zalika akan wannan magana, Shamsu, bare kai mu haɗu wata gaskiya wadda in kan lura duk duniya ta san da haka.
To
Gaskiya ni ina jinjina ma ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa da 'yan damben su da komi saboda haɗin kai da Allah ya ba su.
Ni ma haka. Ni ma haka. Ni ma haka.
Wallahi ba ka iya yi musu wannan A duk kowane gidan dambe, ba wai Kano ba.
Ni ma haka. Ba ka yi musu wannan. Ni ma haka. Ko ina.
Ko Sokoto, ko Kebbi, ko Zamfara, ko Lagos, ko ina, baka isa ka yi ma Gurmaɗa saboda me? Da gursu da masu gidajensu da shugabanninsu sun san Sun san mutuncin kansu, kuma sun san haƙƙinsu.
Da su 'yan damben. Kansu. Mutum ɗaya zai ba da umarni.
To tsaya, tambaya ta ana yana shin su Jamus shin ba su da wanda zai tashi musu magana idan haka ta faru?
Kowa ya yi. Waye to? Waye? Waye? Ni sharhi nake ba.
A kai yanzu mai sharhi kake. Ban son ka danganta kanka da komai.
Kana ji? Sharhi nake ni, ba dambe nake, shine nake gaya ma. Sharhi nake. Ba ƙungiyar dambe nake ba. Ba ƙungiyar Jamus nake ba, komi ba. Amma shekaran jiya kowa yana kallo. Jiniyo yayi abu. Nake mai faɗa. Dan dambe zai ɗauki abin nan mic. Wai tunani yake ina faɗa ne akan wani abu daban, wai har ya buɗe baki yana cewa wai inji nake ni in cire riga ta in fito. Mai dambe da shi. Jiniyo nake ma faɗa, Jiniyo Ramadan.
Kaga zai yi ba daidai ba.
Na ga zai ba daidai ba, na kira shi ina mai faɗa. Takaici kuma dalili ɗaya, wai a ranar Alasan ya bige garkuwar, ya bige Bahago Mai Takwasara Kano. Shine wannan dalilin. Aka zo har yan kallo suka zo suna aka so wai ci min mutunci za a yi. Sai gashi jiya ɗaya daga cikin ƙungiya ya zo da waya, ai an bi Alasan ya bige Bahagon Alkansila ba a ba da ba. Ana ganin an ba da da Bahagon Alkansila, dan ƙungiyar dambe ne ya zo yana ihu cikin dambe. Yan gidan dambe aka ɗau ihu, yan dambe cikin gidan dambe. Mai kiɗi ya ɗau ihu, yan kallo suka ɗau ihu. Ba a yi komi ba. Shi dan Jamus ko da faɗa bai isa ya ma dan dambe su ba cikin fili kamar ni. Yanzu kai nan ko Ali Kanan Bello zo Sokoto, wallahi sai ka mai faɗa in yayi abin da ba daidai ba.
Ni kamar danganta ni da wannan Shamsu ba shi ba ne. To amma abin da za mu duba Shamsu, waɗanga abubuwa da suke tasowa ake cewa ana taima ku duk ƙorafin nan dai da ake kawowa sai a ce Jamus. Bancin wannan ƙorafin da ka yi magana na shi Katsina wanda aka yi tsakanin shi Sangon, wanda daga baya da ka duba ka zo ka ce tabbas in dai ana duba kisa ne.
Dogon Messi da Sangon. Kisa ne.
Ka yarda don da farko da ka yi magana akan shi akwai abubuwan da baka gani ba. Daga baya da ka gani ka kalle shi ka ce to tabbas Sangon ya kashe Dogon Messi.
Sai da daddare na je na zauna. Ya kashe Dogon Messi.
To wai idan wannan abin da ke faruwa yana nuna cewa dambe ya ƙara martaba ne ko kuma martabar dambe ce ga raguwa?
Wallahi kashe dambe ne ake son ayi a gaba ɗaya. Kuma a al'ada ta mu mu Hausawa.
Na'am.
Har a yanzu a ƙasa kaf babu wallahi wata al'ada ta rage mana da ke functioning wanda ba dambe ba.
Babu.
Dambe ita ce.
Shi ne.
Dambe shi kaɗai ne ya rage mana. Kokowa ba ta mu ce ba wallahi. In ma ana kokowa nan yanzu ta zama tarihi ta wuce.
Kwarai da gaske.
Sharu ba namu ne ba, na hila ne.
To yanzu Yanzu rabonka da ka ji sabon waƙa kokowa tun da ni tahi wasa da nissa wani makiɗin kokowa yawa Ahmad Makera waƙa kokowa.
Shaɗi ba namu ne ba. To ni ban ma san ban iya ma rera ma waƙa kokowa.
To ba Amma kullum kana jin waƙar dambe ana saurare ga MP3, ana sa ta gidajen rediyo da YouTube da sauransu.
Waƙa kokowa ne wallahi. Na zo idan an yi abun nan na yi magana. Wai kawai wani ya zo cikin group. Wai shagon niga a hana shi magana da aka yi kaza, aka yi kaza, an kai ƙarar shi kai.
Akwai waɗanda masu ba da shawara Wai a baka kashi tun da dai Kawai a baka kashi.
To albashi yake kai albashi kake biya na. A bani kashi. A bani kashi kawai saboda ga dutse kawai a ji wuri ɗaya.
Eh, wani ya ba da shawara a dakatar da kai.
A dakatar da ni saboda shi ke biya na albashi. Ko kuma idan na yi program na sako ya san yadda nake yin saki program ɗin.
Shawarar da zaka ba shi.
Saboda yana katon ba ƙauye ba, ba shawara ce ba, ba shawara ba.
Ya ka ji Shamsu, ni ban
Duk wanda nake girmamawa a rayuwata ban so yi min haka.
Ka aje wannan magana ya dai je ya diba kundin mulkin Najeriya ya ba shi dama.
Ban da freedom of speech.
A'a, shi in ya ba shi dama ya hito ya ma martani, to menene na ba da shawara?
Ya zo ya martane shi. Akwai wanda zai hana shi?
Shamsu, bancin mun kare da za mu dakata daga jihar Kano, Shamsu.
Akwai magana da zai Kwara ɗaya shawara ce.
dama. To akwai maganganu da guda biyu da za mu je, akwai Katsina, akwai Maraba. Shamsu, ya kamata mu
To kwara ɗaya cikin minti ɗaya. Dan Allah, dan darajar manzon Allah, dukkanin masu ruwa da tsaki a ƙungiyar dambe ta Kano.
Na'am.
Daga shi ciyaman hakuwa, dan Allah, dan girman Allah, duk inda baraka take an sani. Dan Allah a yi ƙoƙari a gyara ta. Ina yaba ma Kano, ƙungiyar damben Kano, akwai ci gaba ɗin da ta kawo.
Gaskiya ne.
Ina ja hankali, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, munan da kuka ba mu da niyyar lalata wannan, babu iya sa wani dan Jamus ko wani dan gurma dan ba shawarar cewa ba wuri kaza je wuri kaza. Amma fa idan aka daure duk wanda kaga ana cutawa, wallahi akwai limit din da an kai aka kai ƙarshen shi, to abun ba zai gyaru ba.
Shamsu,
Dan haka dan Allah, dan girman Allah, a yi ƙoƙari ya zama ana adalci ga abin da ya kamata.
a gyara kawai suke. To Allah ya ba da ikon gyara inda kurakurai take.
Kowa ya san gaskiya. Tsakani da Allah shine magana.
Kamar yadda ka ce, kowa burin mu a ce wannan wasa ta fi wuce ƙwallon kafa, ta wuce boxing, ta wuce UFC. Wannan shine. Bari mu je Marabayanya. Wato kamar yadda aka yi dambe Maraba jiya, Sangwam na Ka'oje ya sake buge Lawalin Ali Kanan Bello.
Wannan gaskiya ne.
Wanda ke nuna cewa tauraruwar Sangwam tana ci gaba da haskawa a wannan kaka da muke ciki.
Gaskiya ne.
Kawo yanzu dai ya buge Ali Kanan Bello, ya buge Lawalin Ali Kanan Bello.
Ya buge Alasan.
Ya buge Alasan, ya buge Dogon Messi, su Salaka, su Garkuwar Dutse. Ka kaɗan dai yanzu su Dogon Dage, Su Shamakin Bahagon 'yan sanda, waɗanda suka rage mishi yanzu ba wani yawa gare su ba, Shamsu.
Su Dogon Dage duka, su Shamaki. A'a, suna da yawa.
Sangwam na Ka'oje, idan muka diba dambe ne da Lawalin Ali Kanan Bello, akwai rinjaya kaga dambe nan ko?
A'a, babu rinjaya. Ka san me ya faru?
Akwai rinjaya, Shamsu.
Ka san me ya faru? Ai dama ita gaskiya ɗaya ce.
Ai, rinjaya wai fa ba tana zuwa na ƙarfi ba ne kawai, da gogewa da kuma sanin abin da mutum ka yi.
Sangwam ya rinjaye. Kana ji? Yawwa. To Lawali ya riga Sangwam gogewa ga harkar dambe.
Duk suna ɗaya daga cikin criteria. Gaskiya ne.
Amma me wani abun mamaki je a wasar Sangwam yanzu, kamar yadda ka san mun yi maganar ko ba a shiri ba mun zauna ranar nan.
Lalle lalle idan ka zo ka ce masangon yau ga illa shi, ai bai kamata ya bige wani ba ko a wannan daɗin bakin ka ne kawai kawai.
Ƙwarai, kowa ya buge yanzu ba mamaki.
Saboda Duk wani quality da ake buƙata ga dambe, girma, tsayi, zarci.
Kuma akwai dabarun yanzu.
Akwai Eh, daidai gwargwado suna nan suna karuwa.
Sun karu ƙwarai.
Din dama ba a haka yake tafiya.
Gaskiya ne.
Amma me gaskiya a jiya kisa wannan kisan normal yake babu, amma me wallahi Lawal ya bani mamaki.
Ni ma mamakin da Lawali ya baka shansu.
Kaga wannan ban Allah da ake kira Autan Dan Munza. Idan da a ce za a samu irin su Jamus, a samu irin su Gurmada, a samu irin su Kudu, to ina mai tabbatar ma da cewa sai dambe ya samu ci gaba.
Gaskiya ne.
Dambe Lawali ke yi, Auta na gaya mai cewa ya fi ka tsayi, kar ka yadda hannun karin ka ya sauka. A kai malam Lawali, kana ganin ka bigi Sangwam ya kama shi, kawai sai ka saukar da hannun karin ka ka je ka kai baka samu ba, sai lokacin zaka daga hannun kari Sangwam jawo shi ɗaya ka ji. Ta yaya za a kai wannan mai ƙarfi don ka taɓa shi?
Ka san tun da Ali ya riƙa ya kucce ba tare da Ali.
Tun ranar da ce to ɗaya.
Yaron nan ƙarfi ne.
Ya ka ji, wallahi wallahi wannan yaron sai yadda Allah ya yi.
Wallahi sai yadda Allah ya yi. Billahi lazi da Ali ya rungumai ni.
Na har na ce an tashi.
ina kallon Ni ce to.
Wallahi na ce an tashi.
Yaron nan ko da ya sulbuce ma Ali, Ali ma bai san yaron nan ya yi ta.
Bai buge shi ba kuma.
Bai buge ba. Ya to ƙarfi ne ya yi yanzu.
Amma jiya lalle ban da rashin ƙwarewa, matsalar da Lawali ya samu na rashin bin autan abin da Autan Dan Banza ke faɗi.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi jira sai ya buge Sangon. Ya buge shi ta kama shi. Bai san ba a yi magawa haka.
Bai san ba a kashe.
Sai ya ce babu kari.
Ballantana dogon mutum.
A dambe mutane su sani wannan hannun, duk wanda ya san dambe kun ga wannan hannun kari, wallahi shine dambe.
In ba ka da kari.
Wallahi baka da dambe. Shi yasa yanzu dogon doguwar ƙarfi ne, bala'in ƙarfi ke gare shi. Shi yasa da ƙarfi yake zo ma bai da kari. Amma dogon Bahagon Zayanu shi kuma kari ke gare shi. Shi kuma ga quality din da dogon dogo yana da wannan bai da. Sai wanda rayuwa kuma ka san dama mutum bai cika cika cici
Kaga shi dogon dogo yana cin bugu shi.
Yana cin bugu.
Yana ci gaskiya.
Yana ci. Amma shi dogon Bahagon Zayanu bai cin bugu.
Amma Na shiga ciki.
Amma kuma ba a ɗauke nashi. Kuma ba a ɗauke nashi ne.
Shi kuma ba a ɗauke bugu ne.
Na rantsa da Allah duk wanda dogon Bahagon Zayanu ya sa hannun nan ya inda ya auna ya je. The game is over.
Eh, amma nan gaba kila in training ya shiga jiki ne, tunda kaga da Autan Mamman shi ma ba wani cin bugu gare ba, amma yau da gobe Ga training
ya saba. Wannan yana daga cikin abubuwan da ke jinjina ma a ƙungiyar Kano.
Gaskiya.
Kullum ina ganin hakar kocin do ina ganin shi yana training wallahi.
Shi ma ya koma training.
Sosai. Wanda wannan yana daga cikin abubuwan da ke ƙara musu ƙwarin gwiwa, kuma ga mutum kullum kana tunanin cewa ya kamata a ce ya sanyi, amma still har yanzu kuma ka gani yana performing well.
Za mu koma mu je ga duk da na ji shi Labaran Dan Gwamba ya yi wata magana bayan an haɗa dambe tsakanin Bahagon Ali Ka'oje da shi da Ali. Shi Bahagon Ali Ka'ojen bai ba yake cewa an yi abin kunya, an yi abin kunya. Ne ce to ba Sakkwato kake ba. Inda Sakkwato kake Labaran Dan Gwamba, da abin da za ka yi ya yi wannan.
Ya ala sai ta kayan shi da ya wuce gida.
To amma dai ba Ba Sakkwaton za mu magana ba ita, sai gobe mu zauna za mu dole tun da muka yin faɗin gaskiya kan wasu wurare dole mu yi sharhi kan Sakkwato.
Wallahi sai mun faɗi. Kuma yana so in nuna ma daga ciki. Yau dan damben Jamus shi ke yin abu a hukunta shi.
Ko ina Najeriya.
Ko ina shi ke yin. Wallahi dan damben Gurma da in yi yawa banza. Akwai magana ma ɗaya da nake son yi. Jiya bayan da aka bige, ba matsala ba ma ce ba. Bayan da aka bige Alasa. Alasan yana riƙa yana son tashi. Babu Alkansila ya sa kafa ya danne shi.
Wannan halayyar ta
A ba haka ake ba. Ai sai da ya riƙa kawai so yake miƙe tsefa ya tashi. Shi kuma yana maida shi da jikin shi. Ba fa bige mutumin nan kai ne yayi flat ba.
To ai Eh, ka
Dan Allah a gyara yan dambe. Abokin sana'a ka wallahi in dan Aliyu ne jiya Allah ya san me zai faru. Na rantsi darajar manzo Allah in dan Aliyu dan shago ne Allah ya san. Dan Allah ku daina irin wannan abin.
Wani yana yi ma ihu, wani ma duk gaskiya suna Su raba ka su hana ma.
Duk lahiya lau. Sosai Amma dai mutum ya zo miƙewa ka sa tunaninka ka maida shi ƙasa bai kamata ba, abokin sana'a ne. Allah kuma ya wuce na wallahi.
A Katsina akwai dambe da aka yi wanda kusa in ce shi ma dambe ne wanda ya zo da ban mamaki kuma ya ƙayatar.
Kai, kai.
Dambe tsakanin Dogon Messi da shi da Yar Mage.
Yar Ah, da Ebola.
Yar Mage na Ebola. Kusa in ce kafin yanzu dai shi Yar Mage Allah yana ba shi nasara sosai.
Kisa shidda suke da ɗaya.
Kahin damben jiya?
Eh.
Shidda.
Shidda suke da ɗaya. Wallahi yana da kisoshin shidda suke da ɗaya.
Shidda yawa Dogon Messi.
Wallahi shidda ya ma Dogon Messi.
Sai wannan da wanda Dogon Messi ya mai.
Ya mai maraba.
Eh, to yana tuna ma shi a shafan kiɗa. Akwai wani alkawari da ya yi gabana.
A shafa, in kana jin wannan magana zan tuna.
A zai ji.
Ka ce idan duk radda Dogon Messi ya buge 'Yar Mage gabanka, to akwai alkawarin sabbin waƙoƙi da za ka yi mai.
To muna jira yan jima, wallahi mu ji su.
To a shafa abokina, sai na ji yadda ta kaya da kai da Dogon Messi in an jima. Ka sa ran damben na ya ta haka nan?
Wallahi na sa rai.
Misa.
Kaf Najeriya.
A Jamus.
Duk ɗan Messi, Dogon Messi in dai ya fito, yanayin fuskar shi na kalli cewa yaƙi ya la yaƙi ne za a yi. To lalle lalle na san sai to ban cewa dole, amma lalle lalle Dogon Messi sai ya bige mutum. Amma in ya tashi renin wayon shi da ganin dama Ko taɗin shi kai ka doke shi, ba zai ce kawai ya aza hannu haka Ya faɗi.
Da wulakanci. ya faɗi. Ko baka
Amma duk na gan shi tun da daga ya alwashi kan Sangon, na ce na nazar Allah akwai rigima.
Ko da za a buge shi zai Gaskiya.
Ko za a bige shi akwai rigima. Aka zo 'Yar Mage ya alwashi, ya alwashi shi ma. Jira kawai nake ji wallahi in garzon. Ba sun yi haka da babu kai babu ma ba wanda ya kai Dogon Messi bige manyan yan dambe wannan season ɗin. Dogon Messi a yanzu shine player of the tournament.
To kana da rubuta kisan da kowa ya Saboda ka san ba Alhaji mai gidanmu Na ƙasar America ya ce to Allah daga wannan karon A ci gaba da rubutawa har ƙarshen.
Sosai. Na sani. Iyaka ya bige ya bige Garkuwar Cindo. Wallahi wallahi suna nan rubuce. Wallahi suna nan rubuce, ranka ya daɗe.
To.
Ya bige Garkuwar Cindo. Ya bige Bahari Shagon Yalo. Ya bige Bahagon Alkansila. Ya bige Sangon. Kuma jiya ya bige 'Yar Mage. To wa ya rage?
Gaskiya ne.
Wa ya rage?
Gaskiya ne, shi na ƙoƙari.
Ya bige sarki, ya bige fadawan sarki, har bayi ya bige.
Kafin mu zo mu rufe da kan kyautar da ka tafi da sai shan su, akwai wani bahago da na ga ya taso Katsina, ana ce mai Bahago Mai Tafiya. Ina jinjina ma Aminu da na ɗan Auta.
Da Hago Mai Tafiya ina gani.
Gaskiya Aminu na ɗan Auta, wannan aikin kila nasu ne gaskiya, saboda wannan yaron na ga yana ƙoƙari sosai sosai, da shi da wani bahagon wuta wuta, duk da shi wancan.
Bahago Mai Tafiya ba kuɗi ne na ji.
Dan Jamus ne.
Ok, Jamus ne.
Bahagon Autan Mamman ne, yaron Autan Mamman ne.
Allahu akbar.
To akwai wani yaro shi ma zaka ga mai zuciya ne na gurma da bahagon wuta wuta da har an fara mantawa.
Lalle na gan Eh, na gan shi bakin yaro haka. Eh, na gane shi.
Eh, da har an fara mantawa da shi, amma kaga yanzu gashi na ana reviving din shi, yana dambe da duk manyan dambe.
Na gane shi. In na gani.
Ga Ga bahagon Rambo shi ma.
Eh, Katsina gaskiya, gaskiya. Eh, na ga Bahagon Rambo.
Wannan dogon.
Akwai Bahagon Yahaya.
Ah, Bahagon Yahaya Tarasa yana nan Kano shi.
Eh, ya wani cikin irin su zugan nan. Eh, gaskiya ne.
To gaskiya yana ƙoƙari sosai wajen developing din kamar yadda mu ma muke yi nan Sakkwato.
A gaskiya.
Shamsu, Alhaji Ibrahim Kurfi, Managing Director Kata Forest a Global Synergy da ke jihar Kano da faɗin Najeriya, ya ba da gagarumin kyautar mashin fari sabo roba roba ya ba Autan Mamman. To kuma ya ba Garkuwar Cindo kyautar ₦100,000. Me za ka ce kan wannan kyauta, kuma me take nunawa ga harkar dambe, irin wannan ƙoƙari da wannan bawa Allah ya yi?
Shi dai Kasporis kafin nan duk yana irin wayannan taimakon.
Gaskiya ne.
To wannan kuma kyautar da jiya ta nuna kenan ashe shi wasan ɗungurungume ke shi.
Gaskiya ne.
Garkuwar Cindo da Autan Mamman ya dambe. Autan Mamman Kataforis babu ɗan damben da ke so irin shi.
Kwarai da gaske.
Babu abin da ba zai iya ma Autan Mamman ba. Ko kuma in ce ba abin da ma bai mai ba.
Wallahi gaskiya Babu wanda bai.
Ya ba shi kyautar mashin jiya. Ashe ina so mutane su fahimta irin kasan ciwon kaka kai ɗan dambe.
In je in karɓa.
Ashe yanzu ana samun kuɗi.
Wallahi sai ya ba. Na rantse da Allah ba hankuri wanga karushin su. Na dai ba da mota, na ba da kuɗi, na ba da, wallahi ko shi ban mashin ko shi ban. Da kaga na tai Kano, wallahi an san mashin ɗina zan je ga
Ko kuma ka ce rakar ga tuwo su tsage.
Eh, ko a wani 206 ɗin nan mai bulun nan, in dai ba sai sheta an kai ba. Shan su ko a bakkan mashin.
To gaskiya ina jinjina mai don kaga kamar su Alhaji Ali Mai Zinari.
Da na ko na tai bakin nan ko ban je ba, wallahi sai an ban mashin.
Gaskiya waɗannan bayan Allah baban yara ga su nan.
Ah, suna da yawa Su Alhaji Tanko daraktan magina su Alhaji ya kashi an To kaga duk wannan suna taimakawa sosai.
Eh, sosai. Kashi an kari sosai. To suna da yawa. To wayannan gaskiya duk ina haɗa su, ina jinjina musu kakan wanda kuma sannan bai san ciwon kashi. Kun dai gani mashin sabo gar aka ɗauki kuma farare bugun Abuja 100,000 aka ba wa Garkuwar
Shi ma an To Shamsu, a nan za mu dakata, amma kamar yadda na gaya ma Allah ban yi hankuri ba sai an ban nau. Saboda ni ne grand ambassador. Zan je in karɓi na. Shamsu, mun gode da ka bamu da kaga.